Rukayya, ni za ki tona wa asiri? Za ki sa mutane su yi min dariya? So kike mutane su kalle ki su dinga cewa ba ki son zaman aure?
Umma, wannan fa ba maganar mutane sai mana dariya ba ne. Magana ne ta kuskuren da muka aikata. Kuma ke kanki kin san zama na a gidan Mansur kuskure ne. Saboda ba shi ba ne mijina, Sadiq ne mijina. Ni wallahi ba zan iya wannan ƙazamin rayuwar ba.
Duk cin mutuncin da Sadiq ya min saboda ke, kar ki manta fa Rukayya, har zagi na fa Sadiq yayi. Amma kin nuna kin fi son Sadiq fiye da ni?
Abin da ya faru ya riga ya wuce. Dukkaninmu mun aikata kuskure. Ko da ba za ki bani na koma gidan Sadiq ba, ni ba zan ƙara koma gidan Mansur ba. Saboda ke kanki kin san zaman zina nake a cikin gidan shi.
Ai ni gara ku je ku yi zaman zinan da ki koma gidan wannan tsinannen ɗan iskan mijin naki. To bari in gaya miki, in dai ni na haife ki, ba za ki koma gidansa ba. In kuma kin ce lallai sai kin koma, to shikenan ni da ke ne.
Umma, ba na so na ringa bijirewa umarninki, amma ba zan taɓa bari ki ɓata min rayuwata ba. Kuma na fi jin tsoron Allah da ke, don haka ba zan iya bin wannan umarnin naki ba.
Ko? Shikenan, za mu gani.
Rukayya, na kira ki ne ina son ki gaya min wasu maganganu wanda suke ni a wajena ɓoyayyu ne. Tabbas akwai wani abu da kuka ɓoye min ke da mahaifiyarki. Shi yasa nake son daga ni sai ke ki dubi girman Allah ki gaya mana su.
Gaskiya ne Abba. Wallahi tun kafin na gama iddata, Sadiq ya maida ni ɗakina. Amma Umma ta ki amincewa da na koma. Kuma ta yi min barazana idan har wani ya san wannan zancen raina sai ya ɓaci.
Kina nufin akwai auren Sadiq a kanki? Aka ɗaura miki aure da Mansur?
Gaskiya ne Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mun samu saɓani ne da Sadiq. Abin da bai taka kara ya karya ba shine na dawo gida. Ita kuma ta tafi har gidan shi ta je ta ringa mishi masifa. Wai a dole sai ya sake ni.
Bari in gaya miki wani abu Rukayya. Ƙarya kike yi kice tsoron Allah ne ya sa kika zo kike tunanin a raba aurenku da Mansur. Kina tsammanin cewar shi Mansur yana da ƙumbar susa, shi ya sa kika yadda aka yi wannan auren. Sai da kika je kika gane cewar ba shi da komai, ba kya samun walwala irin wacce yake samu a gidan Sadiq. Shi ya sa ki tada wannan fitinar. Wanda da kina samun ƙumbar da zaki susa, kina samun abubuwan da yake so a gidan Mansur, na yi imani ke ba ki da tsoron Allah da za ki fito ki gaya min gaskiyar wannan kwaɓar da aka yi. Sai yanzu na gano gaskiyar Sadiq da ya kai ƙara ta kotu. Ban ga laifinsa ba. Tunda dole zai zargi cewar na san duk halin da kuke ciki.
Me kika zo min a gidan?
Na san ciwon ka tsane ni. Amma ina so dukkan hukuncin da za ka ɗauka, ka ɗauka a kaina, saboda ni na aikata dukkan wannan laifin.
Ke ma kin san cewa bayan kin gama yin wannan ɗanyen kan da zaki je ki, ba wata magana da zaki zo min da ita saurare ki. Ba ki da wata magana.
Na san ciwon ba za ka yarda da ni. Amma ina so ka amince da mahaifina, ka janye shari'ar da ka kai shi kotu. Wallahi bai san komai game da maganar nan.
Kin ga, ba zan saurari wannan magana ba. Ya za ki gaya min cewa mahaifinki bai san komai ba? Ba da shi aka haɗa baki aka komai ba?
Mahaifina bai san cewa mun haɗu da kai a hanya ba. Ka ce ka mai da ni ɗakina ba. Da na zo na samu Umma na faɗa mata, sai ta ce kada na bari ya ji, saboda zai ce in koma ɗakina. Har aka ɗaura mana aure da Mansur. Bai san ciwon ka mai da ni ba.
Yanzu mahaifin naki yana gida?
Yana nan. Don Allah, don Allah, Kai haƙuri, ka mai da ni ɗakina. Kai mun uzuri don Allah.
Tashi kawai tashi. To bari in kintsa kawai waje.
Mama, ke ban san cewa jahila bace. Saboda rashin mutunci yarinyar nan ashe da aurenta kika bari muka je muka sake daura mata wani auren?
Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin bala'in aurenta da Sadiq shikenan?
Ke da Allah ce. Jahilar banza, jahilar wofi. In bana daƙiƙanci da hauka. In ban da hauka irin naki, yaya ma za ki bari irin wannan kwabar ta zo ki bari mu zo mu jefa hannunmu a ciki?
Haba malam. Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin wannan bala'i shikenan kawai sai ka kira ni jahila, ka kira ni daƙiƙiya. Haba malam, kai tunani mana.
Au. Ah, yau kika tabbatar min da ko ke wace ce. Yau ina kika tabbatar min da cewa ke an yi asarar kuɗin tara, an yi asarar kuɗin Laraba. Kin tabbatar min da cewa ke baki shiga Islamiyya ba. Dan da kin shiga Islamiyya wallahi irin wannan rashin imanin ba za ki yi shi ba.
Hakuri ai za ka yi da ni, to ya za ka yi da ni? Ai ya riga ya damu da kashi tsakanina da kai, sai ka yi haƙuri. Ko ma me na yi haƙuri za ka yi.
To amma yanzu irin zaman da za mu yi da ke kenan? Ki ɗauko saɓon Ubangiji cikin gidana, ki bi ki damaimai ni, ki rufe ni kawai saboda kawai na saka miki komai.
To tuntuni fa muke tare. Yanzu ko ka kore ni ina kake so in je? Ba ni da inda zan je da yafi nan gurin. Dole ka yi haƙuri da ni haka nan.
Kin ga akan wannan abun? Kin ga akan wannan abun? Wallahi tallahi ke kanki auren ki yana reto.
Ya haƙuri to.
Wallahi ke kanki auren ki yana reto.
To haƙuri za ka yi. Ka yi a hankali kar maƙota su ji. Ka yi haƙuri.
Maƙota?
Ka yi
Okay, ke to na fahimta. Maƙota ne ba A'a, maƙota ne ba kina wato ke maƙota ki bi tsoro ba Allah ba ko?
Ka yi magana a hankali. Ina jin tsoron Allah mana. Duk mutumin da ke musulmi yana aure kuma ai yana jin tsoron Allah. Dan Allah kai ma darajar Annabi kana ma la ilaha illallah.
Mama! Wannan iskanci ne, in ban da iskanci ki saba wa Ubangiji kuma ki ce wai ba za a bari mutane su ji ba?
Dan ku Dan darajar
Wallahi wallahi ga miki na rantsi da Allah akan wannan abun ba abin da ba za mu yi da ke ba.
Ka yi haƙuri.
Rashin mutunci kawai.
Na taho gida na tarar da Rukayya ba ta nan. Ta ɗauko kayanta ta taho. Umma, wai me yake faruwa ne? Ni fa gaskiya na gaji da wannan ƙumbiya-ƙumbiyar da ake yi min. Ya kamata a fito fili a gaya min gaskiya abin da yake faruwa in sani.
Mansur kenan. Ka yi haƙuri. Wani gagarumin al'amari ne yake faruwa. Amma ka bar komai a hannuna. Ni zan fuskanci al'amarin. Insha Allah kar ka damu. In dai ni na haifi Rukayya, ka je kawai ka kwantar da hankalinka ka yi zamanka. Da ƙafarta za ta koma gidanka.
To amma Umma, me gaskiyar maganar da take cewa mijinta ya mayar da ita sannan aka ɗaura min aure ni da ita?
Ƙaryar banza ce kawai. Duk wannan barazanan iska ne. Tana yi ne kawai don ta baka tsoro.
Ka jira ni da yanzu in ɗauko akwatin nawa. Sai mu tafi sauran kayan na daga baya a zuwa Eba.
To ita Umma ya za a yi da ita ta sako daga fushin nata?
Ni na ruwana da fushinta. Ba za ta hana ni koma gidan mijina ba. Ni yanzu fa na da daga rakiyanta gaba ɗaya saboda na fuskanci idan na biye mata zan ɓata rayuwata gaba ɗaya ne.
Haka ne, bari in jira ki tafi gida.
Bari in je ɗauko.
To Umma, yanzu ina Rukayyan take?
Mansur, ka yi haƙuri fa. Ta biya, ina ga ta biya gidan ƙawarta Saude ne. Ko na san ba daɗewa ba za ta dawo.
To ba komai Umma.
Au, ga ta nan ma. Rukayya, ina kika je ne haka? Ga Mansur yana nan yana zaman jiran ki.
Na koma gidan mijina ne.
Kina da wani miji ne da ya wuce Mansur gashi nan a zaune yana jiran ki?
Ƙwarai kuwa, ina da wani miji bayan shi. Ni da ke mun san gaskiya. Sakamakon ɓoyewa da muka yi, muke aikata saɓo. Ya kamata ki fito gaskiya ki faɗa Mansur cewa ina da wani miji bayan shi.
Ke Rukayya, na ce wane ne Sadiq ɗin?
Sadiq ɗin nan dai da ka sani, shi nake nufi. Nan dai da ka sani,
Kar ka damu, rabu da ita. Zan gyara mata zama ne. Na ga alamun akwai abin da yake damun kwakwalwanta ne. Kar ka damu, kwantar da hankalinka.
Ni fa Umma gaskiya ni fa ban gane abubuwan da suke faruwan nan ba.
Na ce maka ka kwantar da hankalinka. Zan gyara mata zama ne sannan za ta san abin da take ciki. Yanzu na ga kanta ne ke hayaƙi. Shi yasa. Ke Rukayya? Ina za ki?
Zan koma gidana ne. Tare muke da shi yana jira na a waje.
Wallahi, wallahi, idan kika kuskura kika ɗauki kafan ɗaya kika taka kika fita waje, wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Kuma kin ji na gaya miki kenan. Idan kika taka kafan ki kika fita gidan nan sai na karera yaki.
Dai wannan irin umarnin kika fi ƙarfin zuciyata a baya. Kika jefa rayuwata a cikin halaka. Yanzu kuma ba zan iya ba.
Ke Rukayya?
Umma ce ko?
Don Allah ka ƙyale ta, kawai ka shiga mota mu tafi.
Allah ya kiyaye.
Kai Sadiq, wallahi tallahi ka fita ido na. Na fi ka rashin mutunci. Bari in gaya maka, ka fita ido na, na gaya maka kenan.
Umma, ni mai mutunci ne, shi yasa nake ganin ki da mutunci.
Ai ni ban da shi kenan.
To kika ce kin fi rashin mutunci daga bakin ki aka ji.
Wallahi na yaga ma.
Amma matata ce ta aure, idan bata ce ba ta so na ba, ni ma ko ban ce ba na son ta, wallahi ba wanda ya raba mu, sai dai a haƙuri.
Oh, dama kana son ta shine kake na kaɗa mata shegen duka a gida? Inda kana son ta ai ba za ka dake ta ba. Jaka ce aka baka ita?
Ni fa ban ce miki yana duka na ba saboda ni ba mu yi haka da ke ba.
Rukayya? Yanzu ƙarya ne miki kenan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kai kai, ni ka. Me kike ne yi? Tambaye ka nake, ka san ba san cewa mata aure bace?
Kai ya kamata in yi wa wannan tambayar, kai baka san matar mutum bace kake ƙoƙarin ɗaukar ta a mota ku tafi cikin mota.
Oh, shikenan. Matata ce ta aure. Zan sa jakata cikin mota, ka zo ka hana in zaka iya. Kuma idan zaka yi, sai ba da mai rauni zaka yi ba, da ni zaka yi. A nan zaka ne ka taɓo rigima. Shiga mota mu. Ga mai tsaye da ke. Wanda zai da hawaye kuma.
Yanzu tafiya zaki Rukayya.
Da kogi ma ba hawaye ba.
La ilaha illallah. A gaban shi zaki ban kunya.
Ke Rukayya, ke Rukayya.
A gaban sai zaki ban kunya ko tafiya zaki.
Ai ba zance zaka tsaya yi ba. Hannu zaka sa sai ka gane cewa kayi da ni.
Yanzu tafiya la ilaha illallah.
Saboda Allah yana zaune da matata kawai tsohon mijinta zai zo ya ce sam sai ya mai da ita ko ma ya ma ɗauke ta ya mai da ita gidan. Gaskiya ni ba zan yadda ba, shi yasa na ce zan kai maganar kotu. Don haka shi yasa na zo na same ku in gaya muku, ko ku ce ban gaya muku ba. Daga baya ku ji a bakin mutane ku ce ban yi daidai ba ko ban yi tarbiyya ba. Yasa na zo in gaya muku in zan kai maganar kotu.
Kotu? To ni yanzu abin da nake so da kai, in har na isa da kai, ba na son maganar kotun nan gabaki ɗaya a cikin wannan magana. Abin da nake so da kai, addu'an nan dai da na ce mu dinga yi, to ita za mu tsaya a kanta. Mu zuba sarauta Allah ido, ko ba haka ba?
To, kamar yadda nake faɗa, ka ga wannan zuwa kotun kamar burmawa kai wuƙa ne. Domin duk wannan magana ce ta cikin gida. Wasu maƙiya na waje za su ji daɗi a ce yau ga mu a rana. Saboda haka wannan magana ce wadda za mu tsaya a nazarce ta, a ga a ina gizo yake saƙa. Wala Allah sai mu zauna a cikin gida mu warware. Amma maganar wannan kotu a dakatar da ita. Kuma kai ma ka yi tunani da ka zo ka tuntuɓe mu akan wannan magana. In Allah ya yarda muna addu'a har a lalubo a gano bakin zaren.
To ai shi,
Amma maganar kotu a jingina ta guri guda.
to ai don haka ne don ba mun adalci ba shi yasa na zo na gaya muku.
To ka yi haƙuri mu ɗauka dai a ƙaddara. Akwai Allah, ta addu'a.
Wannan ai ba wani abu ne, ba wani abu ba ne. Tun da ka ji na ce maka abu abin a hankali, to a bi shi a hankali.
Ai ta addu'a. Allah zai kawo mafita.
Yawwa, mu dai mai ta gaya Allah.
Shi ne. Akwai.
A rufe asiri.
To, abin da isa na tara ku a nan don mu warware matsalar ku shine Na fahimci shari'ar ku dukkaninta akwai kuskure a cikinta. Domin dukkaninku babu wanda bai aikata laifi nasa na kansa ba. To sai na so a ce wannan shari'ar a nan gida zan yi ta, ba sai na je kotu ba. Ke ce mahaifiyar Ruƙayya?
Allah shiga fita malam, ni ce.
To a gaskiya duk irin ɓarnar da ta faru, duk irin sakarcin da ya faru a tsakanin waɗannan ma'auratan, ke ce ummul aba'isin farar da shi. Saɓani ya faru tsakanin ‘yarki da mijinta, har wannan abin ya sa ta taho gida. Maimakon ki bari sai ubanta ya dawo, ya san halin da ake ciki, ku zauna ku da shi ku gano yadda za ku warware matsalar. A'a, sai kika tafi kika sa mijinta a gaba, kika ce Allah mai lalle sai ya sake ta. Ba tare da kin yi la'akarin cewa zai iya komawa da baya ya je ya nemi matarsa su sasanta kuma ta koma ta ci gaba da zama a ɗakinsa ba.
Sharrin zuciya ne. Lalle na tafka babban kuskure, Allah shiga fita malam. Ayi haƙuri.
Babban kuskuren da kika aikata shi ne lokacin da Sadiq ya haɗu da matarsa suka sasanta akan cewa za ta koma ɗakinta, ta zo ta gaya miki. Maimakon ki ce kin amince, sai kika nuna ba ki yarda da lamarin ba, bayan ba ki da ikon ki hana shi ya mai da matarsa cikin ɗakinta matsawar ta yadda za ta koma. Duk mutumin ko duk namijin da ya saki matarsa, in dai wannan sakin raja'i ne, ma'ana in dai sakin za a yi komai a cikinsa, ba saki uku ba ne, ba batti ba ne, ba saki yi mata ɗaya bayan ɗaya ba har aka samu uku, ko kuma saki uku lokaci ɗaya yi mata ba, ko kuma lokaci ɗaya ya yi mata ba, to wannan miji yana da ikon ya ce ya mayar da matarsa kuma ta koma. Kuma duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya ce wannan matar ba za ta koma ba matsawar ta gama idda. Amma in har ya bari ta gama idda, to sai dai ya dawo cikin manema. Auren da aka ɗaura mata da Mansur aure ne akan aure, domin ya riga ya mayar da matarsa, kuma zaman da suka yi da Mansur da Ruƙayya wancan zaman duk zama ne na lalata na zina, domin zama ne wanda shari'a ba ta yarda da shi. Wannan sabon auren da aka ɗaura akan auren Sadiq ɓataccen aure ne, babu shi. Shari'ar addinin musulunci ba ta san shi ba.
Yanzu ala gafarta malam, ni abin da nake buƙata shi ne a dawo min da aure.
Shari'a ta mai maka da matarka, ko kuma dama can matarka matarka ce. Babu abin da ya raba ka da ita. Sai dai kawai abin da ya rage za ta yi istibra'i, saboda wani abu na shakka ya shiga tsakani. Istibra'i shine matar da ta haɗu da wani miji wanda ba nata ba ta hanyar kuskure ko ta ganganci ko kuma wata mace daban ba. To idan ana son ta yi aure sai an zauna ta zauna tsawon wata 3 a samu jini uku a tare da ita, shi yake nuna mahaifarta ta tsarkaka, ta ci gaba da zama da wannan mijin nata babu wata matsala a tare da ita. Ma'ana ba ta da juna biyu. Shi ne abin da ke. Sannan kuma kuskurenka kai Sadiq shi ne lokacin da ka haɗu da matarka kuke son za ku sasanta ta koma ɗakinka, bai kamata ka mai da ita akan hanya ba. Dacewa iya ka mutunta iyayenta, ka je gida ka girmama su ba tare da nuna isa ko wata gadara ba. Duk da cewa Kana da ikon da zaka ce ka mai da matarka kuma ta mayu, ba kuma wanda ya sai ce matarka ba ta koma ba. Amma shari'a ta so a ce idan ka saki matarka za ka mayar da ita, ka kira wani abokinka ko maƙocinka, ka kafa shi shaida akan cewar ka mayar da ita saboda gudun irin wannan. A rashin ba a samu wannan ba, wataƙila abin da na faɗa shi haifar maka da wannan kuskuren har ka kauro da matarka.
Na amsa laifina kuma ina so a gafarce ni akan haka. Su ma kuma ina so su gafarta min gaba ɗaya.
Ke kuma Rukayya, babban kuskuren da kika aikata shi ne da kika biye wa iyayenki kan kuskure. Wajibi ne a iyaye. Saboda Ubangiji ya ce wa ƙarar rabbuka Allah ta abudu illa iyyah bil walidayni ihsan. Ubangijinka ya wajabta binsa shi kaɗai za a yi, sannan kuma a yi wa iyaye kyautai. Amma fa ba za a bi su a cikin saɓon Allah ba. Kin sani sarai kina da aure, amma kika ƙyale mahaifiyarki ta tirsasa ki. Kika je kika sake yin wani auren akan aure. To ina gaya miki, zaman da kuka yi da ke da Mansur na baya ba shi da maraba da zaman datti. Idan kina son kanki da lafiya, maza ki tuba wa ubangijinki cikin abin da kika aikata. Amma ba ƙaramin sharri ba ne a ce mace tana da miji sannan ta ɗauki kanta ta je ta kai wa wannan miji. Ke kuma ki tsoron Allah.
Haba dan Allah dan Annabi, wallahi Allah ya bata mana adalci ba. Yanzu in banda yayan akwai wanda ya sai mana wannan abun a zauna lafiya a garin nan? Eh, bayan ta san mijin yarinyar nan ya mai da ita, ta yi rufa rufa ba ta gaya kowa ba, aka zo aka wahal da yaran nan, su kansu kuɗin auren ba zaman kansu suke ba saboda Allah da Annabi. Yanzu in wani ne ya mana wannan a garin nan za a zauna lafiya ne? Ba sai mun ci mutuncin mutum ba. Eh.
Malam Sa'adu, kai dai ka san halin yaya. Ko ta irin juyayya ce a cikin mu. Ka gani? Ba a isa a ce mata yau yayi kake ba, sai ta yi. Ko mahaifiyarmu, kai ka riga ka san a cikin ɗakin mu ma mu ne kawai wanda mahaifiyarmu za ta ce mana ku yi mu yi, ku bari mu bari, amma ita ba isa da ita.
To yanzu ita me manufar yin hakan? Me dalilin ta na yin hakan?
Ita ta sani, ko ba haka ba, ita ta san manufarta a cikin wannan al'amari. Mu dai abin da za mu yi dai kawai, mu dai mu dinga gaya wa Allah. Ubangiji Allah sai warware mana ko menene.
Abin da ba kwa son ya faru ya riga ya faru.
Me?
Tsohon mijin yarinyar nan ya kai maganar kotu.
Kotu?
Eh mana.
Ka ji ko? Ka ji irin abu ko?
Abinda muke gudun dai, Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah shi lamuran, amma dai abun ba haka aka so ba.
Wallahi. Wannan lamari ni dai Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan abu.
Abokina Sufyan, kai ka san abin da ya faru da ni a wancan garin.
Ina jin ka.
Yanzu ƙoƙarin da nake so ka min guda ɗaya ne. Taimaka ka raka ni mu je wajen Maryam domin in shawo kanta.
Abokina kenan. Gaskiya bari in gaya ma, wallahi ba zan iya raka ka ba. Sai dai ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Me yasa abokina? Ba ni da irin ka fa, ba ni da tamkar ka, kai kaɗai ne za ka iya taimaka min.
Kar ka manta a baya ba yanda ban yi da kai ba amma ka ƙi. Gaskiya yanzu ba zan iya raka ka gurin ta ba. Allah.
Kai baka san sa'ad da za mu je da ita ba, ka taimaka ka raka ni mu je wajenta. Wataƙila ta saurare mu ko saboda kai. Taimaka, mu je.
To shikenan mu je. Wato abin da nake so ki gane shi ne, kin ga tun farko Allah ya dama soyayyar ku za ku sake haɗuwa ke da wannan bawan Allah. Ya dai kamata a ce kin yi haƙuri, duk abin da ya faru ƙaddara ce daga Ubangiji. Ko ba haka ba shi ma ba haka ya so ba.
Banda ma rashin kunya irin taka, kai har kana da abin ce min, ka rabu da zuciyata a lokacin da kai kaɗai take so.
Ka rabu da tunanina lokacin da naka kaɗai yake yi, sai yanzu da na samu sauƙi da sassauci sannan ka dawo wurina. Kuma kai tunanin zan maka afuwa, to ba irin ka ake gafartawa ba. In ma mafarki kake ka farka, ba zan taɓa gafarta maka ba wallahi.
Ki haƙuri madam, ki haƙuri. Dan Allah ka taimaka ka sa baki.
Ya kamata dai a ce kin yi haƙuri ai komai ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne?
Kai ka san wannan haƙurin lokacin da kuka bar ni cikin wahala kun san haƙurin, sai yanzu da na samu sauƙi za ku dawo?
Ina so ki san cewa duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji.
Wallahi ba zan iya ba.
An ce.